Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji, babi na 50. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Ustaz a gadon asibiti. Baba Ƙarami yana sake bashi ƙwarin gwiwa. A hankali ya girgiza kansa, yana matse hannun Baba Ƙarami da ke cikin nasa. Bakinsa na rawa ya ce, "Bana jin zan iya, Abba, zuciyata a matse take, bana fahimtar komai." Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Be strong. Ka yi abin da ya fi haka. Idan abu ya ƙare baya nufin rayuwarka ta ƙare. Something is over does not mean yourself is over. Yaushe za ka zauna haka? Shiru baya maganin matsala. Ciwo yake haddasawa a zuciya da kuma da na sani mara iyaka. Ba zan ci gaba da faɗa da mahaifiyarka ba, ba tare da na san kana son Rudayya ko a'a ba. Ustaz ya ware idanuwansa a lokacin da ya kalli mahaifin nasa. Ya kasa furta komai sai zufa da take yanko mishi. Gani yake me yasa dole sai ya furta, ba za su gane ba ne? Me yasa ake son ya fallasa sirrin zuciyarsa? Ka faɗa mini, ina jiranka. Menene matsayin Rudayya? Please Abba, please watch. Ya yi ƙasa da idanuwansa, zuciyarsa kamar ta fito waje. Look Muhammad, the most important thing is to be yourself. Ni mahaifinka ne, don ka fito ka faɗa mini sirrinka, ka buɗe sirrinka, ba wani abu ba ne. Idan kana son Rudayya, I must be by your side. Idan ba ka son ta shikenan. I will let her go, ta zama free. Da sauri ya matse hannun Baba Ƙarami har tsokar jikinsa rawa take yi. Ya shiga girgiza kai, leɓɓansa na rawa. Say it Muhammad. Ni daban, abin da ke zuciyar Ustaza daban Abba. Ko hakan yana nufin ita ɗin tana amsa sunan matar Muhammad Tahir Bilal Rano ne? A'a Abba, babu kyau, kar ka fara, wannan zunubi ne. Na yafe maka kuma. Baba Ƙarami ya ce, zunubi ko? A wannan lokacin kai Allah zai yafe wa, ba ni ba babana. Da gaske nake, ina nufin abin da na faɗa. Rudayya Mansur Rano is your halal wife, matar sunna. Ustaz ya kasa tantance halin da ya shiga. Kallon Baba Ƙarami kawai yake yi da wani irin firgitaccen yanayi da shakku. Duk da a zaune yake, amma tun daga kan babban yatsarsa har zuwa saman ƙirjinsa rawa yake yi. Fuskarsa ta fara sauyawa zuwa wani launi kamar ba Ustaz ba. Allah ka yafe ma Abbana, ga Abbana. Baba Ƙarami ya yi murmushi, ya fahimci Ustaz har yanzu bai yarda ba. Ya ciro wayarsa ya kunna bidiyo recording ɗin da aka yi na ɗaurin auren. Play ya danna. Ustaz ya zuba wa bidiyo ɗin idanu. Ga Baffa Ƙarami, ga Taj har da Junaid, ga barista, ga kuma General mijin Anti Kaltum. Sanda ya ji liman ya ce an ɗaura auren Muhammad Bilal Tahir Rano da Rudayya Mansur Rano a kan sadaki 200,000. Tsigar jikinsa ce ta fara mimmiƙewa. Yana jin wani irin emotion wanda baya kaiwa ƙasan mararsa, a iya zuciyarsa yake tsayawa da tsigar gangar jikinsa. Ƙofofin gagara gasar jikinsa suka buɗe. Wani irin sanyi na shigarsa. Zuciyarsa ta buɗe, hannunsa ya shiga rawa. Duk jarumtarsa ta kau, ikon Allah kawai yake gani. Mai yin yadda ya so a lokacin da ya ga dama. Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa kana iya aurar matar wani, amma ba za ka iya haihuwan ɗan wani ba. Matar mutum kabarinsa. Abba, da gaske kake? Da gaske nake babana. Hukuncin Ubangiji ne ba namu ba. Kuma tsarinsa ne, Rudayya matarka ce. Ustaz kasa magana yayi, sai halin ɗan fari da na auta ya bayyana. Ya ɗaura kansa a cinyar Baba Ƙarami. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke a ransa yana yin hamdala ga Ubangijin da ya ara masa wannan rana. Bai taɓa fitar da hawaye a rayuwarsa ba. Bai san suna zuba ba sai da Baba Ƙarami ya riƙo fuskarsa yana share masa ya ce, kuka? Al'amarin har ya kai haka babban mutum? Baka tunanin ka girma? Ya ɗan marairaice fuska ya ce, alhamdulillah. Shine abin godiya, zan yi magana da kai idan ka samu natsuwa. Ustaz ya kasa tantance wanne kalar farin ciki yake ji. Tsoron abin da dakta ya faɗa yanzu ya wanzu a zuciyarsa, anya zai iya? Me yasa bai samu Rudayya ba sai yanzu da ƙaddara ta faɗa masa? Ƙaddara mai zafi da munin gaske. Rudayya ta saba da rayuwar gidan miji, ba za ta jure halin da yake ciki ba, domin ba zai amfana mata da komai ba. Shi ɗin kamar hoto haka zai zama. Idan ya tura wannan ta yaya? Idan ya tura wannan ta yaya zai fara rayuwar aure da Rudayya? Yarinyar da ya raina kuma yana jin ya mata girma. Shi da kansa kunyar wannan al'amarin yake, yana jin son rayuwa da ita har bayan abada. Idan akwai abin da bai taɓa hangowa ba, wani irin nauyi ne na musamman.
Ta yaya zai iya kwana da ita ɗaki ɗaya gado ɗaya a matsayin matarsa? Su kwana matsayin mata da miji. Ya rufe ido a hankali yana sauke numfashi. Nauyin zuciyarsa na raguwa, kamar a mafarki haka yake jin batun auren nasu. Fagen zuciyarsa Rudayya ɗin kawai yake son gani. A wannan karan zai yi mata kallo ne na matarsa kuma halalinsa. Tsuguno bata ƙare ba. Rudayya Sadauki ne a ranta, shi kuma Rudayya ce a ransa. Mardiya kuma Ustaz ne a ranta. Ga matsalar rashin mazakuta, ga matsalar Umma wacce tafi kowacce illa a zuciyarsa, ga matsalar Sadauki, ga matsalar ciwon Rudayya ɗin. What shall I do? Allura aka sake yi wa Rudayya mai nauyi, bacci ya fara ɗaukar ta. Al'amarin ya ƙara hargitsa kwanyarta, wacce take a gurɓace har yanzu. Da shock ɗin abin da ta gani, Ustaz da ya zube a ƙasa har yanzu bai bar kanta ba. Kwana 2 a tsakani ta farfaɗo cikin hayyacinta. Babu abin da ke damunta sai ramar da ta yi ta ƙara yin zuru-zuru ta yi ɗan duhu a kan nada. Lokacin da idanuwanta ya sauka a kan Zainaru, firgicewa ta ta hau salati da addu'a. Yayi Rudayya, ni ce fa ba fatalwa ba ce, ki bar addu'a. Rudayya ta girgiza kanta ta fara yunƙurin guduwa, Baffa ya ce, fatalan suna da yawa. Da wani irin sabon tashin hankali take kallon Baffa, sai kuma Mami ta dinga nuna su da hannu. Kun mutu, an ce kun mutu, kuma kun zo tafiya da ni ne. Kar ku bar ni, ni ma zan bi ku lahira ɗin. Sai kuma ta silale jikin Mami a sume. Daman sun san za a rina, an saci zanen mahaukaciya. Bayan ta farfaɗo ta fasa wani uban ihu. Mami ta riƙe ta gam a jikinta, ita kanta kuka take. Zainaru ma kukan take, Baffa ma ya sunkuyar da kansa. Mami, da gaske ke ce? Ke ce a gabana kike riƙe ni? Ba ku mutu ba? Ba an ce kun mutu ba? Ashe ƙarya yayi mini mugu azzalumi, ba zan taɓa yafe wa Giɗaɗa ba. Ya saka ni ɗinga wahala. Ashe kuna raye. Abi ma ya ce kun mutu. To babu ruwana da shi tunda ya yi mini ƙarya. Ita tana kuka, Mami tana kuka. Shh, ya isa haka, kin ga baki da lafiya, ki bar kukan. Lafiya lau nake ai, tunda na gan ku na warke. Mami, za ki dinga yi min magana yanzu? Za ki dinga fira da ni? Kuma za ki dinga siya min abu irin na Zainu? Kin daina bari ana ci min mutuncin halittata? Ina tare da ke Rudayya, ki yafe mini. Na yi kuskure da na cutar da ke. Na yafe miki, baki min komai ba. Daɗi ya ishi Rudayya tana tuno maganar Zamir da yake cewa ba ta da kowa, ba ta da gata. To ya zo ya gani iyayenta suna nan a raye. Baffa, dan Allah ko sau ɗaya ka ce ni ‘yarka ce. Ba ni na yi kaina ba. Da na san inda zan je na zama farar fata da kyau irin na Zinari da na je. Shalelan Ustaz, you are my darling daughter, my love. You are my favorite person. Na yi laifi da kuskuren da ban san yaushe ne kuma zan daina kukan hakan ba. Duk wanda yake da saka hannu akan faruwar komai ba zan taɓa yafe masa ba. Baffa ya rungume Rudayya yana jin wani irin tausayin da soyayyar da yake mata tun tana ciki. Wanda ta yi sanadiyyar lalata komai ta dawo masa sabuwa fal a zuciyarsa. Raba uwa da ɗa akwai ciwo, kuma dafi ne mai girma a zuciyar kowace mahaifiya. Idan ta tuna bata ba wa Rudayya tarbiyya ba, sai ta ji hankalinta ya tashi. Shi ya saka wani lokacin komai take yin sadaka. Duk da Ustaz ya taka rawa iya ƙarfinsa wajen gina ta akan turbar arziki, addini, biyayya, tsare mutunci, sutura da ilimin zaman rayuwa. Amma tarbiyyar uwa daban take. Dole ɗin uwa is the best a rayuwar kowanne ɗa. Mami, ni ma ina son kayan irin na Zainu. Rudayya, ke dai kishi halittar ki ne, ƙanwar ki ce fa. Ke ga title nan, kin ajiye da abin da kika haifa na fari yana nan. Da tuni yayi wayo fa, amma kina acting like a baby. Cewar Aunty Bilkisu tana dariya. Mu dai yanzu baby ce a wajenmu, dole ta nuna mana wauta irin ta 'yan fari. Da kuma sangarta ta da Ustaz yayi. Cak Rudayya ta tsaya da murmushinta da take. Sai kuma ta miƙe ta ce, Baffa, ina abina? Ki ce ina yayi Bilal ko Ustaz, ki daina cewa abi Rudayya. Shi babana ne, yana ina? Baffa ya sauke numfashi ya ce, kusa da ɗakin nan, ki tafi a hankali. Da ƙyar ta jira ta saka hula, doguwar riga ce a jikinta, wacce komai nata ya fidda mata. Ta yi mata kyau sosai, ko slippers bata saka ba ta fita. Tana ƙoƙarin shiga room ɗin, Umma na fitowa. Ina yini Umma? Ta faɗa bakinta na rawa saboda kallon da Umma ke mata. Ina yinin ban gan shi ba. Umma kuma ki neme ta inda kika fito. Idan kin zo ganin Ustaz ne to ki koma, domin babu ke babu shi. Jikin Rudayya ya sanyi, idanuwanta cike da hawaye ta ce, Abina ne fa, don Allah ki bar ni na shiga. Zan ga uban da ya isa ya saka ki shiga.
A sanyaye ta ce, "Me na yi miki, Umma? Ki yi haƙuri idan na yi miki laifi. Aikin fuɗan da ko sanin tasha. Baki mini komai ba, kawai na tsane ki ne, bana son ganin ki tare da Muhammad." Mardiya ta ƙarasa wajensu ta ce, "Umma, the car is ready, likitan ya ba da sallama." Umma ta oke ‘yar arziki irin albarka, a wanke hannu a taɓa, kaga farar mace alkyarbar mata. Haske mai haska kowanne duhu. Farar mace ba ku da yawa a duniya sai dai aljanna. Idan mutum bai auri farar mace ba to kuɗinsa ne bai kai ba. Mardiya ta yi wani irin fari da ido ta ce, "Na gode, Umma na." Rudayya ji ta yi ta muzanta, jikinta ya ɗauki rawa, ta juya da gudu ta tsaya a wani korido. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Sai kallon baƙar fatar ta take, me ta yi wa Umma haka ne? Idan ta yi mata laifi to akan me za ta hana ta zuwa wajen Abi? Kukan da ta yi mai yawa ya saka kanta fara sarawa ya fara mata ciwo. Doguwar jallabiya ce a jikinsa ta maza, saboda aikin da aka yi masa a marar shi. An ba shi wani ɗan sanda yana takawa da shi. Fuskarsa a kame, ba ka gane halin da yake ciki. Gurin Umma ta hana shi shiga wajen Rudayya. A haka suka shiga mota, Junaid ya kai su can gidan Ustaz ɗin. Ustaz hankalinsa yana kan Rudayya, a haka ya bar asibitin. Rudayya tana komawa ciki suka sallame su. Ta zama wata so silent, maganganun Umma na yawo a kanta lokaci zuwa lokaci, tana kallon baƙar fatarta. Zamir ne jingine jikin wata jibgegiyar mota, ya sha shadda sai ɗaukar ido take. Kamar koyaushe waya iPhone ce a hannunsa yana daddannawa. Ya manna Bluetooth, magana yake yi kamar an masa dole. Idanunsa akan Alhajin ya ce, "Idan ka siyi filin haka to, idan kuma bai maka ba ka bar shi kawai, akwai masu siya da yawa." Mai siyan filin ya dinga kallon makeken filin da girman gidan da zai samar. Bai ɗauka kuɗin da Zamir ɗin zai buƙata kenan ba, domin ya yi sauƙi fiye da yadda ya zata. Ya ce, "A ni kan filin ya yi mini, idan miliyan 25 ɗin ne matsayarka shi kenan. Sai ka bani takardun filin, ga shaidu ga dillalai. Ni kuma na baka kuɗi. Cash kake so ko transfer?" Zamir ya ɗan taɓa baki yana danna waya, a natse ya ce, "No, transfer ɗin zai fi." Ya ce, "Okay, takardun filin." Mota Zamir ya je ya buɗe ya ɗauko takardun. Ɗaya bayan ɗaya ya dawo ya bawa mutumin. Shi kuma ya shiga duba takardun, can ya ce, "Ka ce sunanka Zamir Mahabub Dallas?" "Sure." "Ya aka yi this land is owned by Ridayya Muhammad Tahir?" Zamir ya ce, "In ji ubanwa. To nawa ne halak malak. Idan za ka siya ka siya, idan ba za ka siya ba ka bani takardar, ba dole ba ne." Dillalin ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Ka san duniya ta lalace da ɓata gari masu satar filin jama'a. Ko ka mance ba wannan takardar za ka ba mu ba? Domin wannan ai ba original ba ce." Gaban Zamir ya faɗi, jin an ce ba original ba ce, fake ce kenan ko yaya? Me yasa ya gaggawar barin Rudayya ta gudu ne? Eh, maybe mantawa ne kawai. A'a, ba a yi haka ba, ina zuwa. Dillalin ya faɗa yana kwafe wasu numbers da ya gani a jikin takardar. Kira uku ya yi kafin a ɗaga, ya yi wa Alhaji alama da ya kira police. "Assalamu alaikum, kuna magana da Bello dillalin filaye. An kawo wani fili da ke unguwar Jambulo kuma an saka Rudayya Muhammad Tahir." Shiru yana jin me ake cewa. "To babu matsala. Ni ma na ga alama, bari a yi hakan." Zamir na tsaka da danna waya yana jira ya ji shigowar maƙudan kuɗaɗe. Ya ji an riƙe shi, ya ɗago kai, ganin police station ya saka shi bin su da ido. Kafin ya magana ɗaya a cikinsu ya ce, "You are under arrest." "Arrest akan me? Ka san waye ni kuwa officer, ka san waye babana?" "Sorry, sanin waye babanka baya cikin aikina, idan mun je office za ka yi bayani." Tisa ƙeyar Zamir suka yi zuwa police station. Suna zuwa suka ba shi damar kiran baban nasa, kuma suka zayyana masa laifinsa na sama da faɗi da yake shirin yi da wani fili. Wani kuma filin na matata ne, matata kuma haƙƙina ce, komai nata mallakina ne. "Ina matar taka take yanzu? To ta zo ta ba mu tabbacin kai mijinta ne sai mu sake ka. Ku saka shi a ɗaki." Zamir bai san takamaiman inda Rudayya take ba, amma dole za ta dawo gare shi. Ba ta da zaɓin da ya shige zama ƙarƙashin inuwarsa. Haka ya saka a ransa, kwana 2 yayi ya fita a hayyacinsa. Ko hauka yake yi ba zai iya kiran gida ba. Kuma ba shi da ƙarfin gwiwar kiran Mo ko Kale. Rudayya kawai yake nema ido rufe. Sadauki na zaune shi da Professor da Moza. Sai sakatare da ya shigo yanzu, cikin rashin sa'a fayil ɗin hannunsa suka ƙwace. Pictures ɗin zuƙa-zuƙan 'yan mata suka bayyana tare da tarwatsewa a falon. Sadauki ya dinga kallon pictures ɗin da mamaki. Haka ma Moda. Professor hankalinsa ya tashi.
Yawa sakatare alama da idanu cikin faɗa ya ce, "Wai sakatare, sau nawa zan faɗa maka? Na maka gargaɗi akan ka daina bina da hotunan masu neman taimakon nan. Gaba ɗaya baka san aikinka ba, ana ba da taimako dole ne? Na ce maka marayu da nakasassu kawai zan ba wa tallafi." Sakatare ya ce, "Afuwa ranka ya daɗe. Wallahi sun takura ne, gaba ɗayansu bikinsu za a yi ne. Suna buƙatar taimako shine suka rarraba hotunansu. Wannan sun fi wata ɗaya a wajena, yau na gaji da ajiya na ce bari dai na yi maka bayani." To I cannot, ba zan iya ba. Ka san takara nake so, ba na son problem. Muga, Sadauki ya faɗa yana amsar pictures ɗin. Yanayin kayan jikin 'yan matan su kaɗai abin mamaki ne. Ba su yi kama da masu neman taimako ba. Shi damuwarsa neman auren Rudayya ce a kan shi. Ya ba wa sakatare hotunan. Moda ta ce, "Da ka taimaka, shi taimako ba sai an ware wani ɓangare ba. Kuma hakan zai taimaka wajen dasa soyayyarka a zuciyar jama'a wajen kamfen." Profeso ya miƙe tsaye ya ce, "Mu je." Fita suka yi shi da sakatare, suna fita ya ce, "Ka kusa kwafsawa wallahi, idan Sadauki ya sani ai na bani." Sakatare ya ce, "Wallahi ban sanya aka yi hakan ta faru ba." Prof ya miƙe ido. Prof ya lumshe idanu yana sake kallon pictures ɗin, hankalinsa duk ya tashi ya ce, "Wallahi duk ka firgitar da ni, a gida ne niyyar kwana. Amma aka zaɓa mini guda biyu, a yi booking hotel da ɗaki a kula da su. Ya zamana confirmation, please, I trust you." Suna gama maganar ya koma ciki ya ce, "Yes son, ina ne address ɗin yarinyar? Gobe za mu je insha Allahu, kar ka damu, har da sadaki za mu tafi." Murmushi Sadauki yayi ya ce, "Best father, thank you darling. Anything for you dear." Yaye angon Ridha. Tashi ya yi, Moda ta ce, "Ba dai fita za ka yi ba, na haɗa maka abinci." "No, meeting ne da ni, zan dawo nan da 2 hours. Love you my wife." Kafin ta yi magana har ya fice. Sadauki ya kalli Moda ya ga duk ta sauya. Ya san akwai damuwa a ranta. Moda tana buƙatar mijinta a kusa da ita. Kewarsa take sosai, ta manta yaushe rabonta da shi a matsayin miji da mata.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada zaki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi. Gaskiya duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada zaki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.